Alaikum. Zai magana biyu zuwa uku a nan. Na ɗaya dai zai magana akan Boko Haram da ke zama a ƙasar Najeriya, jihohi daban-daban, musamman ma inda ta fi yawa wajen jihar Borno, Zamfara. To amma a yanzu ta ɗan yi ƙaranci wajen, duk da dai ba su ake ba, wajen Zamfara ta rage. Amma yanzu idan inda take fara abubuwan ta take kakkashe mutane, har ya kai tana bin ikuna na wannan waje tana kakkashewa, tana yi musu kisa na wulaƙanci wajen Borno, wato Maiduguri. Abinda wasu suka gane kuma wasu ba su gane ba a nan shine, su wannan Boko Haram ba da Boko Haram kuke faɗa ba, kuna faɗa ne da Turawa. Su almuhimman maiya na cikinku suna samu ne suna ci da haƙƙi na al'umma wajen. Wannan kisa da ake yi wa talakawa su shine riba su, shine riba su. Kenan idan aka kashe talaka, dukiya da wasu abubuwa da suka samu sai su kwashe na al'umma. Abin da suka ga za su iya ɗauka su ɗauke shi, abin da kuma suka ga za su iya ƙona su ƙona shi. A nuno cewa kuma sannan su fito su kahe hotunan su cikin social media suna faɗan duk abin da bakin su yake. Saboda me? Saboda sun san suna da ɗaurin gindin da cewa ko da an kama su, in dai ba aka, idan aka ce kama su za a yi, a shigo da su a ce a yi musu hukunci, sun san za a fitar da su. Amma idan aka ce za a haɗa rendezvous a ce ga su wane na sun taho, ku kama jikinku, ku laɓe lokaci guda, da sun zarta ku buɗe musu wuta. To ta ya ne za a samu tsaro? Ta ya ne za a samu tsaro? Me yasa can wajen su Bola Tinubu, wajen can Lagos da wasu sauran jihohi ba irin wannan abubuwan, sai arewacin Najeriya? Ya kamata a ce gwamnonin da annan wajen da manyan 'yan siyasa duk su a daidai a ce sun duba wanga lamari. Ba su kama bakin su ta shuru ba, a ta kashe talakawa, a ta kashe ikuna, abin yayi yawa. Sannan kuma labari na na biyu, shekaran jiya ko kuma ce shekaran jiya wa'in, kowa ya ga taimakon da ƙasar China ta yi wa mutanen Gaza, inda ta aiko convoy na jirgi da abinci da dama, inda za a aka zubo shi daga sama a yi wa al'ummar Gaza taimako. To an waye gari jiya, daren jiya, Isra'ila ta zo ta kassar wannan waje, ta ƙona wasu mutane daga ciki, sannan kuma abincin da aka ba da ta lalatar da shi, ta lalata komi. Wato ita Isra'ila so ne take sai ta kassara al'ummar Gaza, ko kuma a ce ta gama kassara su. Kuma mutane musulmi 'yan uwa kamar ƙasar Saudiya, duk da Saudiya mafi akasari tana bayanta, tana bayanta, tana bayan su Isra'ila ɗin su Gaza, don da wannan mai ci yanzu Bin Salman ɗin da shi da Yahuda ba su da wani bambanci, tunda kowa ya ga abin da aka yi na shekarun jiya. Abin ya yi wa cikakken musulmi bai yi mishi daɗi ba, inda aka mai tarba ta musamman, aka yi mishi abubuwan da wanda a tarihi ba a taɓa yin shi ba, wanda mutane da yawa sun dubi wannan abu sun ga ya yi muni, ya yi muni sosai cikin al'ummar musulunci. Abun ya yi yawa. Suka zo suka lalata wannan abu, kuma al'umma da ƙasashe na musulmi suna kallon wannan abu, suna gani, babu abin da za su iya cewa, babu abin da za su iya cewa. Allah ya kiyaye. Sannan kuma labarinmu na uku, a yau muka samu labarin cewa ƙasar Algeria za ta ƙara kawo wasu baƙin haure na ƙasar Niger, ko kuma ce na sassan ƙasashe da dama, za ta zo ta ƙara jibge su kamar yadda ta yi a baya a cikin ƙasar Niger, inda ake cewa a yau ko gobe ko kuma ɗan nan lokaci kaɗan za ta zo ta kawo su nan a cikin ƙasar Niger. Wato Niger uwa ce goyon marayu. Duk wani abu wanda aka san na adalci ne, musamman ma abin da ya shafi ɓangaren l'AES, idan aka ce mutanensu ne, za su tarbe su hannu hannu bibibi kafin a ce mutanen ƙasarsu sun zo, kowace ƙasa ta ibi mutanenta. Allah ka samu dace, Allah ka shirya mu, Allah ka biya mu buƙatun, Allah kare mu daga wannan Boko Haram da ta addabe mu. Har wani yake kirarin cewa sun gama Boko Haram a Najeriya, sai sun tsallako Niger, Burkina Faso da Mali da sauran wasu maƙwabtaka wanda suke maƙwabtaka.
Ƙaryarsa ta sha ƙarya. Nijar, Mali, Burkina Faso sun fi ƙarfinsu. Su dai tsaya can a ƙasar Najeriya ko can ma inda aka ɗarme musu gindi. Dan akwai wata jiha su ba su isa su shige ta ba. Ba su isa su shige ta ba, dole dole su, saboda waɗanda suka ba su damar yin wannan abun ba za su bari har su ba su damar ƙufa su shiga wannan waje ba. Da haka su bi a hankali. Na bar ku lafiya. Ga mai son buƙata da shiga group ɗinmu, akwai link a description, zai shiga cikin WhatsApp ɗinmu. Sabo WhatsApp ce muka buɗa domin samun labaranmu akai-akai. Na bar ku lafiya.